Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Wata Hanya, kashi na 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gyaɗa kai yayi ba tare da ya ce komai ba, Malam Ashir ya lissafa masa alewar sannan ya bashi riba da fatan alkhairi. Momi na zaune ta zuba tagumi, gidan shiru ba wata hayaniya. Sallama ya cikin nuna farin ciki ya ce, "Momi, kin ga na saro alewa." Dariya ta yi kafin ta ce, "Kana da zumma Shabir, Allah ya ba da nasara, amma ban san ta yadda za a yi sana'a ta yiwu da haka ba." Wucewa ya yi ɗaki tare da cewa, "Ni zan iya kayata." Ta ce, "To Allah ya iya maka. Ai ni ina son haka don ya fi ka je ka ɗauki na wani." Shazib ya ce, "In ya zo ka bani ɗaya." Ya ce, "Kai bari sai na fara saya da kuɗi na tukunna, idan na tara ai yanzu idan na baka kuɗin Malam Ashir zai ragu." Momi ta ce, "Gaskiya kuwa, ka adana ta sosai ka ji, kuma kai ma kar ka sha masa. Ka zama mai amana da cika alƙawari, kamar yadda ya baka ka mayar masa da kuɗinsa haka." Ya ce, "To Momi." Haka rayuwa ta cigaba da tafiya, da yake Shabir yana da farin jini, dandanan yara suka fara sayan alewar a gurinsa, da ya karɓo da ta ƙare. Ribar Malam Ashiru ke ɗora masa akai-akai sai ya adana har sai da ya tara kuɗin da zai saya jaka ɗaya. Da haka ya ci gaba da yi kuma Allah ya yi wa sana'ar tashi albarka. Tun yana yi da kaɗan da kaɗan yana juyawa har suka fara yawa, shi ma yana ƙara tasawa yana ƙara wayo da dabara. Duniya mai yayi, da haka aka zo zamanin da ba iya alawa ba, duk wasu tarkacen yara har ma da waɗanda manya ke saya a gurinsa ake nema. Kafin mutum ya je kanti ya nema a gurinsa. Hakan yana yi wa wasu daɗi, wasu kuma baƙin ciki suke ji. Sun fuskanci ƙalubale kala-kala a rayuwarsu, tun daga kan baƙin cikin mahaifinsu har na mutane, sai suka zama tsarar manya ma iya har ya zama har da tsarar manya ba iya yara ba suke musu baƙin ciki da hassada. Wasu sukan goranta musu akan halin mahaifinsu, wasu ma sukan ce shegu ne, wasu kuma sukan yi wani abin daban ko su ƙuntata musu. Lokacin da suka kai shekara 15 zuwa sama, a lokacin rayuwarsu ta ƙara canzawa, suka ƙara shiga gwagwarmayar rayuwa. Ba su karaya ba bare su gaza. A koda yaushe ta fannin kasuwancinsu baya baya sai dai ci gaba, kafin wani motsin cikin ikon Allah suka zama asalin 'yan kasuwa. Akan hakan suka taso har girmansu, lokacin rayuwa ta yi musu sanyi domin kuwa Allah ya kai su ga gaɓar da sai dai su kwanta su huta. Su ne masu taimakawa wasu, su ne masu sanya sauƙi cikin kasuwancinsu domin na ƙasa da su ji daɗi. Su ne waɗanda ke taimakon su, suke taimakon wasu, wasu masu kuɗi suke kaiwa gaci. Su ne waɗanda sunansu ya buwayi duk wani saƙo da lungu na duniya. Sai a wannan lokacin Alhaji Basiru Boza ya fara tunaninsu, ba don komai ba sai don sun kere kafaɗarsa, sai kuma ya koma wanda ya fi kowa son ya ga ya kassara su. Sai dai Allah ya riga ya amince musu. Duk wata mugunta ta mutane ba abin da take raga musu, tamkar ma ƙari take musu. Shiru falon Momi yayi har lokacin mai tsaye wannan ta miƙe tare da cewa, "Zan koma ciki, don Allah ki yi ƙoƙarin haɗa zumunci tsakanin 'ya'yanmu, ba wai ki farraƙa su ba. Dolen dole a ce jinin su ɗaya." Murmushi mai tafe da hawaye ta yi game da cewa, "Allah sarkin kyauta. Ni ce na sha wahalar 'ya'yana tun daga kan goyon cikinsu har bayan haihuwarsu har girmansu, amma ba su yi kama da ni ba, gaba ɗaya mahaifinsu suka kwaso. Ramadan da Sa'ad ma haka." Tana kaiwa ta ci gaba da tafiya. Ramadan ya ce, "Momi, don Allah ina zan ga mahaifina?" "'Yan uwanka zaka tambaya." Tana ba shi amsa ta yi ciki. Zazzafar iska ya furzar game da buga tagumi. Ummansa kuwa in ban da ido ba abin da take zazzarewa. Sun ɗan ɗebi lokaci a haka kafin Ramadan ya ciro waya ya kira Shabir. Cikin sanyi ya ce, "Shabir, ina son haɗuwa da babanmu." "Ka nemi su Shamir, ni yanzu bani da lokacin haka," ya faɗa a gaggauce. Da sauri Ramadan ya ce, "Ni fa bani da lambar sa, taka kaɗai nake da ita." Ya ce, "Ai ba su bar gidan ba, sai ka neme su. Ni kar ka ɗaga min karagar rayuwa. Ka san dai matata ba ta da lafiya kuma yanzu ina tare da ita. Ina ganin idan kun gama abin da kuke yi ya kamata ku ɗaware, ku ba mu guri iska ta shigo gidan." Yana gama faɗan haka ya katse kiran. Ramadan ya bi wayar da kallo, wata muguwar karaya zuciyarsa ta yi, lokaci ɗaya hawaye suka shiga gudu kan fuskarsa. Sai a lokacin mamarsa ta iya yin magana cikin sanyin jiki. Ta ce, "Ramadan, kukan me kake yi? Ai mu sai mu gode wa Allah domin kuwa tamu ƙaddarar mai sauƙi ce." Ya ce, "Mama, ya aka duka baki yi tunanin hakan ba sai yanzu da kika riga kika raunata zumuncin mu? Wai ni kam ko da cutar da ke aka yi me yasa ba za ki yafe ba sai ki ce sai kin rama? Yanzu gashi ba a yi miki komai ba kin sa na zalunci har waɗanda bai kamata ba." Kuka ta fara yi tana cewa, "Sai haƙuri Ramadan, ni ma ban yi tunanin hakan ba. Kwata-kwata na yi da na sanin aikata hakan. Ni ma sai na ji dama na raine ka ta hanyar da A'i ta raini 'ya'yanta, amma ni ban koya maka sana'a ba sai ɗaukar kayan wani. Kai tona ni Fuwairatu." Ta ƙarasa magana tana kuka. Shiru ya yi mata don kuwa ba shi da abin ce mata. Suna cikin haka Alhaji Boza tare da Sa'ad suka yi sallama. Cikin sauri su Ramadan suka miƙe tare da zuba musu idanuwa. Alhaji Basiru ya ƙaraso yana kallon ɗan nasa. Sa'ad ya gaida mamar Ramadan, ta amsa da ƙyar saboda kukan da take yi. Cikin rawar murya Alhaji Boza ya ce, "Ramadan, fashewa."
Fashewa yayi da kuka yana cewa, "Baba, baba, me yasa ka banzatar da rayuwarmu? Abin da ka yi wa ƙannena har ya girmi wanda ka yi mini. Kai ne silar komai. Kai ne silar komai. Kun ja mini sanadin da na cutar da 'ya'yan uwana. Baba, me yasa kake da son zuciya?" Cikin kuka ya ce, "Tabbas na yi aikin nadama Ramadan. Na gane kuskure na kuma ba zan ƙara aikata shi ba. Don Allah ku yafe min." Rungume shi yayi yana murmushi ya ce, "Baba, mun yafe maka, mu ma Allah ya yafe mana." Alhaji Boza yayi murmushi cike da ƙaunar ɗan nasa. "Malam Sa'ad, ka tsaya kallon su, koyo ciki mana," Shabir ya faɗa lokacin da yake saukowa daga sama. Sa'ad ya ɗan murmusa game da cewa, "Na tsaya kallon mai kama da ku ne." Yayi dariya ya ce, "Ai iri ba ƙarya ba ne, kai ma ai kayi kama da shi." Ramadan ya ce, "Baba, wai dama ka san mun zo?" Ya ce, "Shabir ne ya kira ni tun ɗazu." Murmushi yayi kafin ya ce, "Baba, don Allah ka taya ni neman yafiyar su Shabir." Shabir ya ce, "La, meye hakan? Ai mu mun yafe maka tun ba yau ba ma. Menene amfanin ƙin yafiyar? Ai babu, don haka ka kwantar da hankalinka, nemi guri ka zauna. Bari in sa Ma'arufa da Inna su kawo muku abinci." Zaman yayi tare da cewa, "Na gode ɗan uwana." Suna cin abinci suna hira. Su duka har momi, sai dare sannan su Ramadan suka bar gidan. Haka rayuwa ta cigaba da tafiya daidai, kullum sai Ramadan ya zo gidan suna sha hira. Shabir yana zaune, Shahzad yana taya shi surutu. Wayarsa ta yi ƙara. Ɗauka ya ba tare da ya duba ko waye ba, cikin kuka ta ce, "Shabir, ni ce ƙanwarka Zakiyat." Da sauri ya ce, "Kina lafiya Zakiya? Ki yi haƙuri fa, bana cikin yanayi mai daɗi ne shi yasa kika ji ni shiru. Kin san Malika bata da lafiya. Gashi lokacin muka rasa Halima, amma me ke faruwa na ji kina kuka?" "Ya Shabir, don Allah ka taimaka min, wallahi Malik wahalar da ni yake yi. Don Allah ka yi masa faɗa ya daina." "Kai jama'a, Malik an yi mara mutunci, amma bani da shi, zan zo, har kar ki damu." "To yaya," ta faɗa kafin ta katse kiran. Tashi yayi ya ce wa Shahzad, "Yana ina?" Leƙowa yayi ta bayan kujera yana dariya ya ce, "Baba, gashi nan." Ya ce, "Ya je gurin Ummin Ma'arufa ko inna?" "Baba kan fita zai yi." Ya noƙe kafaɗa ya ce, "A'a, mama Shukuriya zai je." Dariya Shabir yayi tare da cewa, "Ku ji ɗa kamar ya san tare da ita zan fita." Shahzad ya ce, "Je ka gurin matarsa." To ya je gurin Momi gaskiya. Gaba yayi yana cewa, To ya tafi." Bin bayan sa ya ɗauke shi sannan suka nufi sashin Momi. Yana fitowa ya nufi sashin su Shukuriya ya sallama, ta amsa ta fito tana far'a ta ce, "Ya Shabir, ka shigo mana." Ya ce, "Gafarce ni Shukuriya, ina son mu fita ne yanzu nan." Walalo masa idanuwa ta yi game da cewa, "Mu je ina?" Ya ce, "Ko na san inda ake sayar da mutane dai kin san ba siyuwa zaki yi ba saboda surutun ki." "To ya Shabir, ai na ga tafiyar ne kamar ta gaggawa, kar autanka ya yi min faɗa. Na riga na sanar da shi, ai ba zan ce ki fita ba tare da amincewarsa ba." Murna ta fara yi tana dariya game da cewa, "Dama tun da na shigo gidan nan ban fita ba, gaskiya na ji daɗi." Ciki ta koma ta shirya, ba ta ɓata lokaci ba ta fito suka ɗau hanya. Bubbuga gidan yayi, aka yi sa'a ya buɗe cikin sauƙi, don kuwa ya zo fita ne suka fara bubbugawa. Ganin Shabir ya sa shi haɗe fuska a fusace ya ce, "Menene ya kawo ka gidana? Ka faɗa min mana. Kar ka manta gidan ƙanwata ne kuma ita na zo gani. Kai tsaye ma zan iya cewa na kawo maka taka ƙanwar, ni ma ka bani tawa." Sololo ya yana kallon sa kafin ya ce, "Ban gane ba fa." Mari Shabir ya kifa masa kafin ya ce, "Yanzu ka gane ko sai na ƙara maka? Sakaran banza da wofi, kai baka san yarda da ƙaddara ba, ko an gaya maka dole sai an yi abin da kake so ka samu? To ita rayuwa ba haka take ba. Wani abin in ka so shi haka nan zaka haƙura ka bar wa wani. Kai jin ka ce ‘yar uwarka ce Shukuriya, to ai ni ma ƙanwata ce ta jini. Ta ya? Wai ana ai rainin hankali ne ka shigo gidana ka mare ni sannan kana gaya min wasu zantuka na banza. Ko da ko asali ba ku da shi. Asalin mahaifiyarka shine asalin mahaifiyata. Hasali ma Hannatu mahaifiyarka ita ce silar rabuwar mahaifiyata da danginta akan son babanmu. Idan kuma kana shakka ka je ka tambaye ta." Cikin zaro idanuwa Malik ya ce, "Me kenan? Kana nufin mahaifiyarka dangin mahaifiyata ce?" "Ko shakka babu, ita momi ta gane ta amma ita bata gane ta ba. Kuma na yi bincike na gane hakan. Ɗanwa da ɗan ƙane suke ita da Dada. Kuma mahaifin Dadan ne ya hana momi koma cikin danginta. Kawo kuwa Shukuriya ƙanwata ce, amma ni yanzu ba wannan ta fito da ni ba. Ka fito min da ƙanwata ka karɓi taka, ai aure baya nufin cin zarafi da cin mutunci. Ga Shukuriya nan sai ka kwaɗanta ta ka cinye, idan kuma sakinta kake so mu yi ai cikin sauƙi zan sake ta." Da sauri Shukuriya ta zagayo gabansa ta ce, "Kan bala'i, wallahi ban yarda ba. Ku kai shi kotu ku ce yana zaluntar ƙanwarku, amma ni ban yarda a raba mini aure ba." Shabir ya ce, "Dama ai sai kin amince, yanzu kuma dole ki zauna a gurin danginki har sai sun san inda yake musu ciwo tukunna." Yana kaiwa nan ya cikin gida, Malik ya raka shi da idanuwa, mamaki ya kamar da shi a gurin, sai ido kawai ya kalli Shukuriya ya kalli Shabir, hakan nan yake ta yi.
Suna nan tsaye har ya fito riƙe da hannun Zakiyar, sai ƙasa take da kai don kuwa tsoron Malik take. Shabir ya ce, yanzu ina buƙatar kwanciyar hankali a kanka kuma ba zan kasa bacci ba. Don haka ka shiga tsakaninka da ƙanwata ya zama dole. Duk wata alaƙa ma da za ta haɗa mu da kai na janye ta. Ka je ka rayu, mu ma ka bar mu mu rayu cikin farin ciki. Na bar ku lafiya. Daga haka yayi fitarsa. Ya Shabir, idan fa kace kowace alaƙa kana nufin har aurena da Shahazan ka janye? Ta yi magana cikin ɗaga murya. Ba tare da ya jube ya ce, hakan nake nufi. Bai saurari abin da take cewa ba ya ficewarsa. Riƙe gugu ta yi a musifance ta ce, kan uban nan Malik, zaluncin naka har ya kai ka raba ni da aure na? Waye kai da ba za ka haƙura da abin da Allah ya ƙaddara maka ba? Ai kuwa za ka gane kuranka, sai na yanka ka a gidan nan, sai ka yi mai dalilin. Abin duniya ya gama rikice masa. Har wata muguwar zufa da wahala yake. Cikin rawar baki ya ce, ki fahimce ni Shukuriya, ni ma ban san hakan za ta faru ba. Ko abu ɗaya ban yi ba don in cutar da ke ba, wallahi son da nake miki yafi gaban nan, kuma na riga da na haƙura. Da ce ta ƙi haƙura, banda ina da haƙuri, ina ba ta haƙuri da tun ta yi abin da za mu zo mu ji kunya. Ashe ma momin ƴar uwarta ce. Yana juyowa ya ga babu Shukuriya a gurin, da sauri yayi cikin gida yana ƙwala mata kira. Ta fito daga kicin a kwance, hannunta riƙe da wata lafiyayyiyar wuƙa. Rufe idanuwa ta kamar sabuwar mahaukaciya, ta yo kanta tana cewa, tun da ka shiga tsakanina da mijina sai na yanka ka, ba zan haƙura ba, ni ma sai na shiga tsakaninka da rayuwarka. A tsoro ya ce, haba Shukuriya, don Allah ki fahimce ni mana. Ganin za ta yarfa masa yanka yasa ya fara zille mata, duk yanda ya so ya ƙwatar wuƙar ya kasa, don haka kuwa dan tuburewa ta ba abin da take kira masa sai yanka, kuma ta far masa take da gaske inda ta samu dama yanka dan kashin zata idan da ta samu dama. Zuwa yanzu ya yarda aljanu gare ta ko ciwon hauka. Sai da ya gama gajiya ya galabaita sannan Allah ya bashi damar shigewa ɗaki ya kulle. Numfarfashi ya dinga yi bayan ya huta, sannan ya duba kiran Dada ta zo masa. Dabarar kiran Dada ta zo masa, ya kira ya sanar mata abin da yake faruwa kuma ta ce ga ta nan zuwa. Shukuriya tana zaune da wukarta a ƙofar ɗakin. Dada ta yi sallama sadab sadab ta shigo a gurin a ɗan tsorace. Shukuriya ta ce, yauwa Ammi, kin gan shi ya raba ni da aure na, to ki zo ki masa magana ko in yanka shi. Jiki na tsuma da ta ce, yi haƙuri ƴata Shukuriya, ai kin san Malik yaro ne, akwai ƙuruciya a tare da shi, shi yasa ma ya yi miki haka. Ajiye wuƙar kin ji ƴata, ai ba zai kuma ba, kuskure ne, ki yi haƙuri. Dama ai ke kike koya masa, sai na yanka ku duka. Ta faɗa tare da yunƙurawa ta miƙe. Kan Dada ta yi tana cewa, sai na yanka ku, ba zan ƙyale ku ba, sai na yanka ku. Addu'o'i Dada ta shiga jero mata, jikinta na karkarwa. Da sauri Malik ya buɗe ƙofar cikin ɗaga murya ya ce, Shukuriya, kar ki taɓa ta don Allah, ni ki yi min ko me za ki yi min. Da sauri Dada ta ce, ni na fi son ka a kaina, bana son na rasa ka, gwara ni ta hukunta ni. Zamewa ta yi ta faɗi sululu cikin nutsuwa har ta taɓa ƙasa. Dada ta yi nisa. Dada ta nisa da Malik ya sauke ajiyar zuciya. Ai kin ga ko rashin haƙurin ki ne ya janyo mana, ba dan ina da sauran kwana ba ai da tun yarinyar nan ta kashe ni. Ai sai mu gode wa Allah aljanun nata sun tafi, mu yi sauri mu kai ta gidansu kafin aljanun su dawo. Ami, wai wace ce Ai? Ashe dama mahaifiyarsu dan uwana ɗanwa da ƙanƙani kuke, ban sani ba. Cikin mugun mamaki tace, ɗanwa da ƙanƙani, ni da babar tasu Ai yar baba Aminu Aisha. Wato ke kin manta da ita bayan ke da baba Habibu kuka raba ta da jin ɗumin danginta har ma da iyayenta. Hannun ta ɗora akai ta fara maimaita inna lillahi. Yayi mata shiru har ta gama sannan tace, na shiga tara, kana nufin A'in gidanmu ce mahaifiyar yaran nan huɗu? Subhanallahi, Allah mai iko, wannan shi ake kira ishara. Allah ya haɗa mata masarautarta a nan cikin iyalinta hankali kwance, duk da cewar ina ganin na raba ta da wani sashi na rayuwarta. Subhanallahi, Allah ka yafe mini, son zuciya na kai mu ga na son zuciya yana kai mu ya baro mu. A lokacin da zuciya ta raya mana abu sai mu aikata ba tare da tunanin me ke faruwa ko akasin hakan ba. Yanzu Aisha za ta yafe mini kuwa anya? Malik ya ce, zancen gaskiya ya bayyana kenan. Dama ai biri yayi kama da mutum, ai ba halin ku ɗaya ba. Da dai ke ce na san ba za ki yafe mata ba saboda mugunta, amma tunda ita kyakkyawar zuciya gare ta za ta yafe miki. Ba komai, ko me ka faɗa Malik, da ban yi ba da ba za ka ce haka ba. Dole ma ta tashi tsaye ta aura wa ɗanta Shukuriya ko don a haɗa zumunci tsakaninsu. Ta yi daidai wallahi, gaskiya na yi abin kunya tur da irin wannan baƙin hali na mugunta. Abin ba kyau, ni dai na yi da dama na tuba, Allah ya ganar da masu irin hali na su daina su tuba. Ni dai in Allah ya yarda zan haƙura, in Allah da ba zan ƙara zaluntar kowa ba. To Allah isa, ni dai mu kai yarinyar nan gidansu kar aljanunta su dawo. Dada ta ce, ɗebo ruwa kaji. Ɗebowa ta yi ya kawo ya yayyafa mata. Ta tashi a firgice sai kuma atishawa. Malik ya koma daga bayan Dada sannan ya ce, Shukuriya tashi mu je gida. Tashi ta yi ba gardama suka yi gaba tana biye da su har suka isa mota. Maganar duniya sun yi mata amma shiru har suka isa gidansu. A can ɗin ma jimamin abin aka zauna tare da Alhaji Ibrahim har ma da Mamin Shukuriya. Sun yi mamaki sosai da Dada ta gaya musu ko wace ce Aisha. Motar shiru, kowa da tunanin da yake. Zakiya ta ce.
Ta katse shirin da cewa, "Ya Shabiru, ni kenan na rabu da Malik, ni fa yanzu ina son shi wallahi." Ta yi magana cikin sanyi. Murmushi ya yi game da cewa, "Haba mana ƙanwata, shi ɗin banza uwarsa ma ta gama ta ƙyasa bare shi, ɗan iska zai zo ya same ki." Ta murmusa game da cewa, "To." Ba wata hira suka yi ba har suka isa gida. Tun daga ranar Malik bai ji ɗuriyar Zakiya ba, haka ita ma bata ji ɗuriyarsa ba. Yanzu da ba shi da tunani sai nata. Idan ya tuna azabar da ya gana mata sai ya ji haushin kansa ya kama shi gaba ɗaya, hankalinsa ya gama karkata zuwa kanta. Neman ta hanyar da zai samu sasanci kawai yake yi, amma ya rasa wanda zai tara da maganar. Ma'arufa suna zaune suna hira tare da su Umma, abbanta ya sallama, cikin mamaki suka tashi tsaye suna kallon hanyar shigowa gidan. Ganin shi ɗin ne da gaske ya sa su farin ciki ya lulluɓe su.